Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu
أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwan mu a wannan gidan talabijin mai albarka Africa TV 3. Da mu ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure ya yafe mana. Kuma kamar yadda muka saba jaddada ba da haƙuri ga masu kallo da sauraro na tangarɗa da ake iya samu a layin waya ko kuma ƙarancin lokaci ya sa ba a samu aka amsa musu tambayoyinsu ba. Hakan nan muke jaddada roƙon cewa duk wanda ya bugo ya rage akwatin talabijin ɗinsa, wato sautin, sa'an nan ya saurare mu ta layin waya, wanda wannan zai ba da dama ya ji mu mu ji shi kuma ya takaita mana lokaci. Kuma mutum ya yi ƙoƙarin tafiya kai tsaye akan tambayar da yake da ita, saboda tangarɗan da ake samu idan aka tsaya dogon bayani, watakila hakan ya sa ba za a samu a kai ga abin da aka bugo domin sa ba. Kuma dai kamar yadda aka saba muke gudanar da wannan fili shine mu gabatar da tambayoyi da aka biyo bashi a filin fatawa da ya gabata in akwai bashi. In babu kuma kai tsaye za a buɗe layi sai a ci gaba da bugowa, wanda a yau insha Allahu ta'ala kai tsaye za mu tafi, za a buɗe layi tunda babu wani bashi da aka biyo mu a baya. Wanda kafin a samu wani akan layi, la shakka muna cikin kwanaki ko wata mai albarka wadda ake son mu ribace shi, mu ribaci lokacin wannan wata na yawaita ayyukan alkhairi, saboda shi ne amfanin ka riski lokaci mai tsada ka yi amfani da shi wajen tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yawaita ayyukan alkhairi a cikinsa, wanda an buɗe kofofin aljanna, kofofin sama kenan, kofofin rahama, ba don komai ba sai don karɓan ayyukan alkhairi, wanda wannan ba a kowane lokaci ake samunsa ba. Saboda haka la shakka garaɓasan wannan wata shi ya sa wanda ya yi sake har wannan wata ya riske shi ya wuce, to babu wanda ya asara irinsa wajen ganin wannan wata ya shigo har ya fita ba a gafarta masa ba. Kamar yadda hadisi ya tabbata a sunan na Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, da asalinsa a Bukhari da Muslim yake, hadisin Abi Huraira, wanda shine muka buɗe wannan fili da shi na cewa akan buɗe idan watan Ramadana ta shigo, akan buɗe kofofin rahama.
A wata riwaya kofofin aljanna, wato kofofin rahma a riwayan Imamu Muslim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka, an sha ruwa lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
To, tambaya na shine.
Na'am.
A wannan zama da ake yi na tsakanin sujada kafin a tashi na wannan zaman, shin sunna ne ko kuma dai sunna ne mai ƙarfi ko kuma dai kawai ana yin shi ne?
Tayyib. To za ka ji bayani. Akwai wata tambayar?
Na biyu kuma, wato batun ishu na karatun Fatiha.
Na'am.
A sallah na ƙarshe ne.
Wanne? Okay, salatin za ka ji bayani shikenan? Tayyib. To madalla, Muhammad daga Nigeria shi ya fara shigowa. Ya yi tambayarsa ta farko akan abin da ya shafi jalsatul istiraha, wanda malamai suke kiranta jalsatul istiraha, wato zaman hutu da ake yi tsakanin raka'o'in witirin sallah. Wannan raka'o'i, wato mutum ya kammala raka'a ta farko, wato ya yi sujadarsa ya kammala kafin ya mike zuwa raka'a ta biyu, ba zai mike kai tsaye daga wannan wato sujada ba sai ya koma ya zauna kafin ya tashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Na'am, Malam Isa. To an samu tangarɗa a layinsa. A shin me hukuncin wannan zama? Assalamu alaikum. Shin me hukuncin wannan zama da ake yi? Shin sunna ce a sallah dole sai mutum, ko kuma sunna ce sai an yi ta, ko kuma a'a ba sunna ba ce? To kafin nan wannan, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Malam Anas, kana lafiya? Za mu faɗi inda wannan zama ya tabbata, wanda asalin hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, hadisin Malik bin al-Huwairith, wanda wannan ɓangare na wanda ya zo da jalsatul istiraha Imam al-Bukhari ne ya fitar da shi a cikin sahihinsa, wanda wannan hadisi yana cikin hadisai waɗanda suke jigo wajen bayyana sifan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fara da cewa mun taho ni da mutanen ƙabilata wanda shekarunmu kusan daidai, muka baro garinmu muka taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don koyon ilimi. Muka zauna, annabin Allah yana karantar da mu tsawon kwana 20, sai ya ga alama mun soma tunani ko sha'awan komawa gurin da muka fito. Sai ya mana wa'azi yake ce to ku koma cikin mutanenku ku zauna a cikinsu, kar ku je wanda wannan akwai cewa ka koma ka zauna a cikin mutanenka da ka fito daga cikinsu, kar ka koma ka je ka kama guri a gefen gari ko a GRA ka rabu da mutanenka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Malam Gidado, me tambayar ka?
Allah ma malam barka da shan ruwa, Allah kuma ya sa ya ƙara albarka ma gidan TV nan da kuma malam gabaki ɗaya.
Amin, da kai kuma a ciki insha Allah.
Masha Allah, malam tambaya na kamar haka. Malam, na ga malamai a nan inda nake suna ɗan muhawara akan ai wannan tafsiri da ake yi bayan sallan Isha.
Na'am.
Tafsirin ana yi tafsiri da ake yi bayan sallan Isha.
Tafsiri?
Tafsirin Qur'ani da ake yi bayan sallar Isha. In an yi sallar Isha a nan Yola ana yawan tafsirai a wurare masallatai. Wasu malamai suna kushe wannan tafsirin, suna cewa ba suna ba ne, yana hana mutane samun lokaci a yi sallan ashan mai kyau. To malam, menene suna ta ce a kai?
Tayyib. To za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
Masha Allah. To malam, akwai abin da ke damuna kuma, shiru in an yi sallah asuba gurin mu kullum sai ƙarshen raka'a na ƙarshe sai liman ya yi shiru, daga baya sai ya yi ruku'u na ƙarshe. To malam, kullum shirun da yake yin nan yana da damuna malam, shi sunna ne shi ma?
Tayyib.
Masha Allah, Allah ya albarka malam, Allah ya sa mu ƙara Ramadan lafiya.
Amin amin, madalla, jazakallahu khairan. Tayyib, saboda haka wannan hadisi na Malik bin al-Huwairith ya zo a ciki bayan annabin Allah ya ce su koma su karantar da mutanensu, wanda Abi Qilaba ɗalibinsa Abdullahi Aljarmi bin Yazid Aljarmi bin Zaid Aljarmi yake cewa lokacin da shi Malik bin al-Huwairith ya koma ya je yana koya wa mutane sallah, sai ke cewa a cikin hadisin yake cewa ya ga ya lura annabin Allah sallallahu alaihi wasallama in yana sallah, idan ya zo witirin sallarsa, wato in yayi raka'a ɗaya, in yayi ruku'i yayi sujadansa na ƙarshe wanda zai miƙe ya je raka'a ta biyu, ba zai miƙe kai tsaye ba sai ya zauna ya ɗan huta kafin ya miƙe. Haka in yayi raka'a ta uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi malam.
Na'am, Shurahbil. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi malam. Kuna lafiya dai?
Lafiya, me tambayar ka?
Tambaya ta ita ce muna da kakanmu ba?
Na'am.
To yanzu sai muna son mu yi mishi sadaka.
Tayyib, ya rasu ne ko yana da rai?
Ya rasu.
Tayyib. Aha, me ya tambaya a ciki?
Wana to yanzu sai muna son mu yi mishi sadaka ra jajibir wannan ta azumi wannan da ake yi.
Zakkan fidda kai?
O'o, ba zakkan da kai ba, muna son mu sai wani ɗan dabba mu yanka mu yi mishi sadaka.
Tayyib.
To yanzu sai muka tambaye wasu masu sai suka ce muna wai sadaka ɗin ba ta yi ba saboda wai tana da kama da sadaka uku ko ta kwana 40, da haka ba ta da kyawu.
Tayyib. To, sai me kuma?
Ita ce dai tambaya ta.
To, za ka ji bayani insha Allah ta'ala in muka zo kan tambayar ka.
To Allah shi yarda.
Amin amin, masha Allah. Saboda haka wannan jalsa da ake kira jalsa, yace ya ga annabin Allah yakan yi ta a sallarsa. Kuma shi ya fahimci haka cewa cikin sifa ce ta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na ɗauko cewa da ya koma gurin mutanensa yana koya masa sallah yakan yi wannan jalsa ɗin. To anan malamai suke tattaunawa. Na ɗaya, an yi ijma'i wanda bai yi ba da wanda ba wani abin da ya tauye a sallarsa na wanda yake bukatan sai ya masa sujada. Wannan ijma'i kenan. Sai kuma inda aka saba, shin ita zaman ma sifa ce cikin sifofin sallah ko annabin Allah ya yi ta saboda wani lalura ne da ya same shi na shekaru, kamar yadda waɗansu hadisai suka gwada, kamar hadisin Aisha, hadisin Maimuna, hadisin Hafsa afwan da ya zo a cikin Sahihu Muslim da yake bayani annabin Allah baya sallah a zaune sai da wato shekaru suka kama shi, jikinsa ya yi nauyi ta inda baya iya tsayuwa mai tsawo yanda yake yi, sai ya kasance yakan zauna ya yi karatu sai saura kamar aya 40 ko 50 kafin ya tashi ya miƙe ya ƙarasa so ya ruku ya yi sujada. To shin wannan zama ita ma annabin Allah ya yi ta ne a matsayin cewa wata lalura ta sa ya yi, ko kuma a'a haka sifar sallah take? To kamar yadda na faɗa, shi sahabin da yake ruwaito hadisin ya fahimci cewa sifa ce ta sallah. Amma malamai da suke tattaunawa, wanda wannan shine asali, wato sifa ce cikin sifofin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yinta sunna ce, amma idan mutum bai yi ta ba, ba za a ce sallarsa ta samu tauye ba, tana da wani naƙasu a cikinta ba, sai dai ladansa ba daidai yake da wanda yi ba. Da kamar yadda na faɗa, akwai wanda suke ganin cewa a'a ya zauna ne saboda wata lalura. Saboda haka a gaskiya ta tabbata cewa sunna ce. To amma idan mutum ya kasance zai jagoranci mutanen da ba su san cewa wannan sunna ba ce, to abin da ya fi ya ajiye ta ya musu sallah ba tare da ya jalsatul istiraha ba, Saboda haɗin kai da rashin saɓani wajibi ne, wannan kuma wani abu ne mustahabbi a cikin sallah. Saboda haka wannan zama ta tabbata a sunnance cewa annabin Allah ya yi ta. A ƙoƙarin cewa a mata wani fassaran cewa ya yi saboda wata lalura, shi sahabin da ya ruwaito hadisin bai fahimci haka ba. Saboda ga wannan shine akan wannan zama na istiraha, jalsatul istiraha. Sai kuma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin tahiyya, a cikin sallah kenan, wanda la shakka hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Sa'ad bin Hisham, wanda ya zo ya tambayi Aisha. Asalin hadisin yana da tsawo, amma mu je kai tsaye inda mahallu shahid din yake. Ya tambayi Aisha game da sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na witiri. Ta kwatanta masa, take cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, mu matansa mukan tanada masa ruwan alwalarsa da aswakinsa mu ajiye, ta inda in ya farga cikin dare ya samu ruwan a ajiye da aswakinsa an tanada, sai dai yayi aswaki, yayi alwala, yayi sallah. Da in ya tashi yayi alwala, yakan yi raka'a guda 9, yakan jera raka'o'i guda 8 a jere baya zama. Wa'annan raka'o'i guda 8 yakan yi sallah baya zaman tahiya a tsakanin bibbiyu ko yayi sallama, a'a, ya jera guda 8, sai na 8 din sai ya zauna yayi tahiya. In yayi tahiya anan yakan yi addu'o'insa da yake yi. In ya kammala sai ya mike ya kawo raka'a guda 1, ya zauna ya yi tahiya, ya yi addu'o'i, ya yi sallama. Wanda wannan shine dalili na cewa akan yi wannan salati a tahiyan farko da tahiya na biyu. To amma akwai hadisin da ya zo a cikin Musnad na Abi Ya'la, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda, da take cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama baya ƙarawa a tahiyan farko akan tahiya, wato yakan takaita ne a ƙarshen tahiya, to baya ƙara wani abu. Sannan akwai hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, da yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan koya mana tahiyya kamar yadda yake koya mana sura a cikin Alƙur'ani. Wanda da kafin ya koya mana tahiyya, da in mun zo sallah mukan ce a ƙarshen sallah assalamu ala fulan, assalamu ala Allah, assalamu ala fulan wa fulan. Sai annabin Allah ya koya mana tahiyya zuwa ƙarshe, at-tahiyyatu lillah, as-salawatu at-tayyibat, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, wanda ya zo a riwan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. A riwan Imam al-Bukhari cewa bayan ya rasu mukan ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Anan sai ya ce thumma liyatakhayyar, sai mutum ya zaɓi min ad-du'a'i ma sha aw min al-kalami ma sha, wato mutum ya zaɓi addu'an da yake so bayan wannan tahiya ɗin. Wanda wannan kenan ya gwada mutum zai iya takaitawa a tahiya kaɗai zuwa abduhu wa rasulu wa ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasulu a tahiyan farko, ya zama ya takaita a nan gurin, shikenan ya mike ya ci gaba da sallarsa. In mutum ya ƙara da salatin annabin Allah a nan ma bai yi kuskure ba, wanda a wajen malamin furu'a Shafi'iyya su suka tafi akan halaccin mutum ya kawo salatin annabin Allah a tahiyan farko, wato ya halatta. Hakan nan Zahiriya su ma suna cewa ya halatta. Amma sauran ashabul madahib, Malikiya da sauransu, sukan ce kar mutum ya wato ya takaita akan tahiya kaɗai, sai a tahiyan ƙarshe mutum zai kawo salatin manzon Allah ya yi addu'o'i wanda mutum zai nemi tsari. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, hadisin Abi Huraira, hadisin Abdullahi bin Abbas a Sahihu Muslim, mutum ya nemi tsari daga abubuwa guda uku bayan ya yi salatin annabin Allah, wanda su Zahiriya suke cewa wannan ma a yi shi a tahiyan farko. Amma ya zo a riwayan Imamu Muslim na hadisi Abdullahi bin Abbas cewa wannan neman tsari akan yi shi ne a tahiyan ƙarshe na sallan mutum da zai yi sallama.
Saboda haka abinda nake son mu kai akai a nan shine, idan mutum ya yi salatin annabin Allah, sallarsa ba abin da ya ɓaci a ciki, sallarsa ta yi, ba abinsa cewa ya yi ƙari a sallah, saboda haka sai ya yi sujudu sahwi a ciki. Wannan saboda dalilan da muka kawo na wannan hadisi Abdullahi bin Mas'ud da ya koya masu tahiya, kuma bai ce masu wannan a tahiyan farko ko a tahiyan ƙarshe ba. Wa in kana riwayan hadisin Abdullahi bin Abbas da ya zo a Sahihu Muslim cewa mutum ya yi haka a tahiyansa na ƙarshe, wanda ya zo ne a addu'an wannan abin da mutum zai nemi tsari guda hudun nan, a nan ne ya zo cewa mutum ya yi shi a tahiyan ƙarshe. Saboda haka idan mutum ya yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tahiyan farko, ba za a ce sallarsa ta samu matsala ba. In kuma bai yi ba, shi ma ba za a ce sallarsa wato tana da matsala ba. Wannan shine akan wannan tambaya, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma wanda ya tambaya akan cewa halaccin yin tafsirin Alkur'ani bayan sallan isha. To ya jama'a, abin da ya kamata mu fahimta, shi idar da saƙon musulunci kofarsa a buɗe yake. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah da ya turo shi ya isar da sakonsa, bai bayyana lokutan cewa ga lokaci kaza a yi wa'azi kaza, ko lokaci kaza kar a yi wa'azi, ko lokaci kaza kar a yi ba. Ce masa ai balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Cikin Suratul Ma'ida, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon da aka turo maka, wanda aka saukar maka daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka annabin Allah kuma ya bayyana ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Haka aka ce masa kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka tare da amfani da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau, ba munana wa mutane ba. Saboda haka haka annabin Allah ya faɗa, wato Allah ya ba da labari ya faɗa a ƙarshen Suratu Yusuf: Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kuma haka Allah ya cire a cikin wannan al'umma: waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuma hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Abi Sa'id, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Anan man ra'a minkum, yani bai kayyade shi da wani lokaci ba, wanda ya ga barna munkar a cikin ku ya canza wannan barnan. Saboda haka kenan batun cewa akwai lokacin da aka hana ko akwai lokacin da ya kamata, wannan abu ne da aka bar wa mutane. Wanda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim na cewa annabin Allah kana ya takhawwaluna bil mau'iza, annabin Allah yakan wato lura da yanayinmu wajen yin mana wa'azi ko karantar da mu. Baya sanya karatu ko yaushe ko yaushe ko yaushe ta inda abin zai ishe mu mu ji abin ya gundure mu ba mu bukatarsa. Saboda haka kenan batun lokacin tafsiri, kai wanda kake ce kar a yi bayan isha'i, wa ya ce a yi bayan la'asar, ko wa ya ce a yi lokaci kaza, ko bayan sallah asubahi? Babu wani dalili a kai, illa iyaka akan lura da bukatun mutane. La shakka bayan an ba da daman isar da, kamar yadda na faɗa wannan hadisi, annabin Allah yakan lura yanayin mutane, yanayin da ya ga cewa suna shauƙin abin a lokacin yakan ba su shi. Amma in ya lura cewa wannan lokaci bai dace ba, to ba zai karantar ko ya ba da ilimi a wannan lokaci ba. Saboda haka ya danganta ga yanayin mutane, kuma kwata-kwata watakila in an tsawaita awa ɗaya ne bayan sallan isha'i ɗin. Saboda ka la shakka kuma wannan a iya watan Ramadana ake samunsa. Da watan Ramadana kasuwa ce wadda ake bukatan mutum ya ribace ta, baje koli ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wa mutane. Saboda haka kenan kamata ya yi mutane su yi ƙoƙari su fi ƙarfin zukatansu, saboda kar su ɗauka wannan watakila Ayoyin Alƙur'ani fassaran da za ka ji ya amfane ka sama da ka je kana ibadan kai kaɗai kana sallah. Wanda a ce ka fahimci aya ɗaya ka je ka raya dare kana tadabburinta ya fi ka karanta Ƙur'anin gaba ɗaya ba tadabburi a ciki. Da shi ya sanya annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Aisha radiyallahu anha, cewa annabin Allah daren gaba ɗaya yayi da aya guda ɗaya. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wanda ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya karanta wannan faɗin Annabi Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya kuma karanta maganan Annabi Isa alaihi salam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya fashe da kuka, ya ta kuka. Allah ya san me yasa annaban Allah yake kuka. Sai ya turo mala'ika Jibril ya ce ka je ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama me yasa yake kuka. Da mala'ika Jibril ya zo masa ya ce Allah ya turo ni tambaye ka me kake kuka. Sai ya ce ummati ya rab, ummati ya rab, ummati ya rab, al'ummata, al'ummata. Wannan addu'an da waɗannan manzanni suka yi wa mutanensu, ni ma ina son ai mani haka. Mala'ika Jibril ya koma gurin Allah ya faɗa masa, bayan Allah ya san da haka, ya ce ka koma ka ce masa ya yi bishara ba zai ga abin bakin ciki ba game da al'ummarsa. Saboda ka kenan ka tsaya ka saurari tafsirin, ka fahimci ayoyin Alƙur'ani me suke magana a kai. Saboda Allah yake faɗa cikin suratul Hadid, alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq afala yatadabbaruna al-Qur'an. Saboda haka la shakka bai kamata wannan inkari ya taso ba, kuma abu ne da ya kamata a tattauna shi a fahimci juna a ciki. Ana nuna man cewa za mu je hutun rabin lokaci. Waɗanda tambayoyinsu suka shigo da wanda za su shigo insha Allahu ta'ala su biyo mu bayan dawowa hutun rabin lokaci. Za mu ɗora bayani daga inda muka tsaya. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nawa maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.